One Arewa TV.
Gwamnan Jihar Bauchi Bala Mohammed ya bayyana cewa sukar da ya yi wa Shugaban ƙasa Bola Tinubu a kwanan baya game da zanga-zangar Bad Governance na son zama mai amfani da gaskiya. Da yake jawabi a Bauchi a ranar Laraba kafin taron Majalisar Zartarwar Jiha, Gwamna Mohammed ya ce, "Na yi magana mai inganci a matsayina na ɗan adawa kuma wanda ya damu da shugaban ƙasa da gwamnati da kuma al'ummar Najeriya da gaske. Niyyata ba ita ce in haifar da rashin jin daɗi ko cin mutunci ga kowa ba." A baya, gwamnan ya soki manufofin shugaban ƙasa da shirye-shiryensa, yana mai cewa ba su yi wa 'yan Najeriya daɗi ba. Ya kuma bayyana jawabin da shugaban ƙasa ya yi a ranar 4 ga watan Agusta, wanda ya buƙaci masu zanga-zangar da su dakatar da zanga-zanga da kuma neman tattaunawa a matsayin ba komai. Wasu jigajigan 'yan siyasar jihar da suka haɗa da tsohon kakakin Majalisar Wakilai Yakubu Dogara da Sanata Shehu Buba sun soki Gwamna Mohammed kan kalamansa. Da yake jawabi ga Majalisar Zartarwa, Gwamna Bala Mohammed ya jaddada cewa bai kamata a kalli kalaman nasa a matsayin wani abun tashin hankali ba ga gwamnatin tarayya na jihohi su magance ƙorafe-ƙorafen 'yan ƙasa. "Muna buƙatar mu saurara lokacin da jama'a suke nuna rashin gamsuwa da yadda ake gudanar da mulki tare da bayyana wuraren da ba su dace ba inda aka kasa cimma abin da ake buƙata. Tare da ƙarancin albarkatu, dole mu yi amfani da abin da muke da shi yadda ya kamata. Ƙorafe-ƙorafe da zargin magabata ba za su kawo sauyi ba," inji shi. Ya kuma bayyana cewa ba daidai ba ne a zargi gwamnatin tarayya ita kaɗai kan rashin shugabanci, yana mai jaddada cewa jihohi suna da nasu kason. "Bai kamata mu zargi gwamnatin tarayya kaɗai ba, jihohi mu ma muna da buƙatar gudanar da cikakken tantancewa tare da ɗaukar matakai da za su inganta rayuwa da wadata jama'armu. Duk da cewa ba za mu iya sarrafa manufofin ƙasa ba, dole ne mu aiwatar da su a matsayin masu kishin tarayya da kuma mu magance ƙalubalen namu," inji shi. Gwamna Mohammed ya jaddada cewa ba wai siyasar ɓangaranci ba ne ya jawo sukar tasa, sai dai ta hanyar ɗaukar nauyi, ya kuma nuna godiya ga 'yan majalisar kan goyon bayan da suke yi da kuma ƙawance. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV, sannan idan wannan shine karon ku na farko da kuka ziyarci channel ɗinmu, to kada ku fita ba tare da kun yi subscribing ɗin channel ɗin One Arewa TV ba, sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.
Ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A rala ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sayari.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.